Mai lamba 23 daidai, sunanta kuma surar muminai. Allahumma ja'alna minhum. To kuma sai Allah ya ambaci sifofi guda bakwai a cikinsu da ya ce waɗanda suke da su to wallahi ya ci riba. To ya kamata mu ji su. Shi yasa kamar da nake faɗa, a taƙaita magana, a yi haƙuri da kiraye-kirayen waya, kuma in so samu ne ka dinga rubuta abin da ka ji na ilimi, saboda rubutu yakan sa ka riƙe abin da kake da shi, amma tsabar hadda ka iya mancewa. Al'imamu Shafi'i al-Muttalibi, Allah ji ƙanshi, yana cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiqi taliqa. Na fata ana jina ko? Yace ilimi farauta ne, kayan farauta ne. Wal kitabatu qaiduhu, rubuta ilimi ka rubuce shi, to shine kamar ka daure wannan abin da ka farauto kenan. Wa min al hamaqati, sakarci ne, wauta ne, an tasida ghazalatan, ka je ka farauto barewa, wata turuka, sannan ka barta bainal khala'iqi taliqatan, tsakanin mutane a saki. Da haka suka ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Saboda haka ina ba ku kamar adab ne na majalisi, rubutu yawanci ba ma yi. Al-Khatib al-Baghdadi yana da littafi mai suna Taqyidul Ilm ko Taqyidul Hadith, rubuta hadisi. Ɗayan su za ga yana tafiya a titi yana haddathana akhbarana, yana rubutawa, saboda ba su wasa da lokacinsu. Ba wannan karatun makaran da malamai suke mana a wannan gari, ku ringa zuwa majalisin karatun malumanmu da abin rubutu saboda abin ya zauna. Mun ce za mu yi daura ta Lamiya ta Ibn Taymiyya da Baiquni, da ba su rubuta ba da ba mu samu ba. Al-Imam al-Bukhari da bai rubuta ba da ba mu samu ba. Ibn Taymiyya mai littattafai da yawa, ka ɗauki Majmu'ul Fatawa mujalladi 37, law lam yaktub lama wajadna wala la aywa. To da ka musaba da rubutu yan uwa abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Ana ji yanzu haka? To ni ne na kuma baya shi. Allah ce qad aflaha almu'minun, lallai lallai mu'minai to sun ci riba. To nan mu tsaya. Qad, ya zaka fassara qad da Hausa? Tabbas, gashi na faɗa, tabbas, lallai, ko shakka babu, hakika muminai aflaha, na'am, sun ci riba. Me yasa bai ce qad aflahul mu'minuna ba? Al mu'minuna fa'ili ne, to kuma fa'ilin ai masu yawa ne. To me yasa yayi ifradul fi'il? Ai qa'ida ce. Ibn Malik yana cewa wajarridil fi'ila idza ma usnida lithnain jam'in kafaza shuhada. In dai ba za ka yi amfani da ka'idar akalun albaraghith ba ne, akaluni albaraghith, in ba ka ba ƙa'ida akwai jarrada fi'ili. Wajarridil fi'ila idza ma usnida lithnain aw jam'in kafaza shuhada. To ina fa'ilin? Almu'minun. Aflaha yuflihu iflahan, af'ala yuf'ilu, na'am, iflahan, ko ka ce falahan. Lallai Allah ne ya ce qad. To ko wani ne ya ce da kai ina tabbatar maka tabbas Wannan kasuwancin naka ka ci riba, ai za ka ji daɗi. Mutum ya baka magana, kila ba da gaske ke ba. To ina ga Allah shine asdaqul qa'ilin, yukhbiruka ikhbaran la majala fihi lishak, wa man asdaqu min Allah qila haditha aure. To sai Allah ce tabbas mu'minin sun ci riba. Kaga ba kowa ke da riba ba sai mu'mini. To tsaya ka ji, kana cikin su? Ina cikin su? Muna cikin domin mu so muke mu ci riba a duniya, a lokacin mutuwa, a shigan mu kabari, a zaman mu, a fitowa, mu samu babban riba, mu shiga alfirdaus al'ala. Allah ka samu zama haka. To sai Allah ya ambaci sifofi kamar guda bakwai, ba ma kama ba ne, bakwai a cikin wannan lissafin. Qad aflaha almu'minun. Na ga muku fa'ilin shine wa almu'minun. Alamar fa'iliya wanzar da wawun cikin suna aljamul muzakkar salim, kai masa rufa da wawun, kai jarra da fataha biliya. Wani ne mun sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Arma ya karanto mana mun ji ko? Su wane ne waɗanda Allah ya ce lalle sun ci riban nan? Sai ce su ne waɗanda fi salatihim, a cikin sallarsu. Allah bai ce fi salati ba, ba sallata ba ce, kanka kakewa, kana makanka ne. Saboda wa man jahada fa inna ma yujahidu nafsi inna Allaha la ghaniyun anil alamin, cikin sura mai lamba 29 al-ankabut. Lalle mu'mini sun ci riba, amma sifa ta farko su ne waɗanda tsaya ka ji a cikin sallarsu suna da ƙanƙan da kai, ko ka ce ƙasƙantar da kai, suna makyarkyata gaban Allah, zuciyarsu kan raurawa saboda sun san gaban wa suka tsaya. Idan ba sa ganin su, shi yana ganin su. Fa in lam takun tarahu fa innahu mai yara. To yanzu tambayar ita ce, nawa ne muke da wannan sifa da har za mu cancanci wannan alkhairi da Allah ya faɗa? Domin da ya ce sun ci riba sai ba da sharaɗi. Kamar kai ne ka ce duk wanda ya zo gun karatun nan yau, Malam Mahmud Uthman zai ba shi littafi misali. To kuma ban zo ba, shi ina samun littafin ba. Ashe ba ka ce malam ina nawa, ina kake? To ai bana nan jiya, ina Lazare. Ba za ka kona ne Lazare ne? To kaga ba za ka samu. To nan Allah ta'ala ce qad aflaha almu'minun, lalle mina sun ci riba, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ya ake samun khushu'i a sallah? Eh, farko tukun ka san girman wanda ka tsaya gaban shi, dan ka ce Allahu akbar. To kaga Allah shine al-akbaru, wa huwa akbaru min kulli kabirin itlaqa, ba abin da ya kai shi. To ashe wanda ka ce akbar ɗin nan kuwa, to ya kamata duk abin da zai ɗauke maka hankali ya zama asgharu minhu. Kawai in ka ce to kamar kana gashi ne na kallon kamar wuta ce a gabanka, a'udhu billah, ko wuta aljanna ce a gabanka, wuta a bayanka, ga mala'ika na kana cikin tsoro. Amma yaushe ne mutum zai samu wannan sifa ta khushu'i? Yana sallah yana so ba, yana sallah yana dukan, yana sallah yana kallon sama. Kaifa ya khalqa? Kana sallah wayanka na ana kiranka, kuma kiɗa ake ji a waya. Wallahi muna da iskali da yawa. Sai ka ga mutum ya ce da kai wallahi malam na mance ni. Amma inda zai justice ko ofishin alkali baya mantuwa, ko yana mantuwa? Inda zai wajen police yana mancewa? Ina ne mantuwa take zuwa? A ɗakin Allah. Saboda shi ɗakin Allah ba shi da ɗan sanda ko? Akwai ɗan sandan Allah yana ganin ka, yana ganin ka. Kuma ya kamata tsoron Allah ka ya zama ɗan sandanka. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na biyu, Idza turidu an tuhaqqiqa al-khushu' wa anta fi salat, alqi nadhirayka ala al-makan alladhi tad'u fihi jabhatak. Ka dinga kallon inda kake sa goshi, kar ka kauda idanunka. Ka jarraba, zaka sha mamaki. Saboda kana rikita shedan ne. So yake idan ka kabbara ka dinga yawo da idan ka ki inda kake ɗora goshi, ka dinga kallon wurin. Wannan yana taimaka ma khushu'i. Na uku, kamar da na faɗa, kar ka zo sallah da waya a kunne, dan ta zama sababi na fitina ga wasu. Ka kashe ta ko ka sa ta a cikin samit, kawaici, ko ka sa ta cikin haz, girgidi. Menene girgidi? Motsi. Na uku. Na huɗu, daga cikin abin da ke sa a samu, saboda mu samu wannan sifa khashi'un, duk abin da zai ɗauke maka hankali a sallah, kana son ka je misali ban ɗaki ka kama ruwa ko ba haya, to je ka gusar da wannan larurar tukun. In ma yunwa kake ji kafin a tara sallah, ka ci abinci tukun. Shi yasa a Hausawa wasu ke cewa ashe ci na gaba da sallah. Wa ya gaya maka? Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'kulu. Haka Allah ce? Me ce? Khalas, to wai ka magana ci na gaba da sallah? Sallar ce gaba. Dan kar ka bata maka, aka ce je ka ci ka samu natsuwa, ka samu attention, tarkiz amama rabbik wa khaliqik wa malikik. Hada huwa dalil. Waɗannan abu huɗu ka jarraba, suna taimaka ma khushu'i. San daga cikin abin da ke taimaka ma khushu'i, ka daina kallon rubuce-rubuce da aka yi a masallaci, ka ga an rubuta Ayatul Kursi an sarkafe, wani sai zo yana ƙoƙari karanta yana cikin sallah. Wace ka karanta? Kana gaban Allah? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ta farko kenan. Sifa ta farko. Allah Allah fil khushu' fi salat. Kana sallah gaban Ubangiji amma kana wasa. Kawo sifa ta biyu.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sifa ta nawa kenan? Sifa ta nawa? Sifa ta nawa? To bari tambaye ku. Wannan karatu al-ramma ya karanta daga sura ta nawa ne? Nace da ku dama ina tambaya. Innani ulqi wa unaqish. Sura ta nawa ya karanta wannan karatu? Sura mai lamba 20 da Jamil. Sunanta suratul Ahsanallahu ilaikum. Akwai sifofi nawa? Bakwai. Mun samu sifa nawa? Yanzu na ce da ku akwai matakai kamar huɗu na faɗa ko biyar da suke taimaka ma khushu'i. Ba sai kun kawo su ba, amma ku riƙe. Kun fahimce ni? Wani malami ne ɗazu a muƙaddima ya ce shi ilimi kamar kayan farauta ne, ka rubuta shi. Wane ne? Al'imamush? Na'am? Wai haddace baitocin? So muke a majalisin karatu in an tashi ka riƙe mai aka ce. Kama sami'ta sami', kama alimta allim, kama tafaqqafta faqqif ghayrak. Araftum? Yanda ka fahimta ka fahimtar, yanda ka gane ka ganar, yanda ka ɗauka ka ɗaukar, yanda ka karanto ka me ka karantar. Wa bi hadha at-tariq yantashiru al-ilm. Sifa ta biyu, wallazina hum anil laghwi me mu'ridun. Allahu akbar. Mu'minin da dai Allah ya ce sun ci riba, sifa ta biyu game da laghaw suna kau da kai. Mu'rid, hadhihi sifatun mushabbaha, ism al-fa'il ne daga ainihin fi'ili. Wani irin fi'ili aka ɗauko wato mu'rid? Daga i'rad. I'rad shine kau da kai. A'rada yu'ridu i'radan mu'rid. Wala la? Mu'mine na gaskiya game da wasa suna kau da kai, shine al-laghu. Al-laghu Duk wani abu wanda zai ɗauke gabar mahalicci, musamman in shafi magana, kaga ƙarya lagau ce. Shi yasa lahu ɓangaren lagau ce, lagau a aminan lahu, dukkaninsu an hana su. Ƙarya lagau ce, munafinci lagau ne, yi da mutane ghiba, kun gane ko? Haka dukkan ayyuka na sabo lagau ne. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 25 aya ta 72 a cikin Ibadur Rahman, ya magana kan lagau mai ce:
والذين لا يدعون مع الله إلى
Daidai wurin wa idza marru.
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Daidai wurin nake buƙata, barakallahu fikum, mahallin shahid. Cikin Ibadur Rahman ita ce aya mai lamba 72, sura mai lamba 25, Al-Furqan, yana bayanin sifofin Ibadur Rahman. Daga ciki ya ce mai wa idza marru bil lagwi marru kirama. Aina ba sa shaida ƙarya zo, in kuma suka kawo da kai, ba sa gani ana bal ƙwallo su ɓata lokaci ta mola ko kati ko ludo ko tattaunawa kan siyasa mara ma'ana, ana ta rigima tsakanin mutane. Ba su da lokaci, ba sa shagala kuma da aibobi na mutane. Al'imamu Abu Abdullahi al-Qahtani al-Andalusi cikin Nuniya yana cewa ne, ya ce: la tushghalanna bi aibi ghayrika ghafilan an aibi nafsika innahu aibani. La tushghalanna bi aibi ghayrika ghafilan an aibi nafsika innahu ish aibani. Karka ɓata lokaci kana damuwa da aibobin wasu mutane, kamance da aibin kanka, ya zama aibi biyu. To kaji sifa ta biyu, ba sa lagawo. Ka buɗe tele awa 3 4 kana kallon ainihin cin kofin duniya mondial, ta kuma sai kila an yi ƙarya, kila an yi ihu. Sai ka shiga mota, ɗazu mun shigo mota, wannan na faɗa ne don abin ya dame mu. Motar Rimbo muka hau, masu ka dinga sanya wani wasa, wasa na fina-finan Hausa, ana faɗin zuntuka marasa kyau, kuma duk motan ba na ji akwai kafiri ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, yawanci waɗanda suke ciki suna jin daɗi. Ana buɗe wakil na kai kai wanga wasa wasa, alilla'ibi khuliqta ayyuhal miskin, dan wasa aka halice ka? Ga ƙara ga wai shine abin da za su ɗauki hankalin mutane. Ya miskin ibn al-miskin, amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu. Laqad khuliqu li amrin law ra'at uyun qulubihim tahu wa hamu. Mamatun thumma nashrun thumma hashrun wa tawbikhun idham. ليوم الحشر قد عملت أناس فصلوا من مخافته وصاموا، ونحن إذا أمرنا أو وعظنا كأهل الكهف أيقاظ نيام. من زمان كمر أصحاب الكهف وتحسبهم أيقاظا وهم إيش؟ رقود. Bacci muke. Mu keto wannan hanya, hanya ba kyau, ga gajajjaba, madadin ku shigar da gode ma Allah, ku shigala da wasa da shirme. Wasa wasan kwaikwayo, kaji suna sukan aure amma a fakaice, suna caccakan karantar musulunci a fakaice. Nawa ne mutane suke ɓata lokaci akan tashan talabijin Vantcat Arewa bai ta bace Arewa 24, da wani gidan ɗan Badamasi, da wani gidan kwana 100 ko kwana ma 90 ne, oho. Lokaci na tafiya, laysa laka waqti ya akhi. Allah ce wallazina hum Anil lagwi mu'ridun, waɗanda game da lagaw suna kauda. Ba ca aka yi ba za ka saki jiki kai raha mana. Mumini yamzahu wala yahzal. Hazalu daban, mizah daban. Wasa da iyali, da 'ya'yanka, da abokanai, wace da kai haram ne wannan. To ka ji sifa ta biyu, in dai kana son ka samu wancan sifa da har Allah ce kad sun ci riba, to ga sifofin. Allah ka ba mu ikon faɗa, ka ba mu ikon aiki, ka ba mu ikon kiyayewa. Kawo sifa ta uku.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Mu'minan da Allah ce qad aflaha almu'minun, sifa ta uku a wannan sura game da zakka suna yi. Ku duba, bai ce wallazina hum lizzakati yuzakkun ba, fa'ilun ya ce min alfil, suna yi. To kun ji ba kwa ba su. Kun ji ko? Alhamdulillah, ba su ba da zakkar. To kuma ka sani haƙƙin talaka ne ka bashi zakka, Allah ne ce ka ba. Ya halatta ma sarkin musulmi ya ƙwace ta ya ba almustahiq, wa illa asbata zaliman, ka zama azzalimi. Zakka ana fidda ma kuɗi da amfanin gona da dabbobi da baramu da kadara, urudut tijara. Guda uku malamai sun ittifaki kai, biyun ne ake kai kawa kai. Misali a kuɗin sefa na Nijar, ban sani ba nawa ne ya isa nisabi, kun fi ni sanin kuɗi a naira, sai na gaya maka misali. To koma nawa ne nisabi in ka samu yau 4 ga wata shekara ta 1443, yau ka samu, to baɗi da 44 sai ka da zakka. Ka kasa gida 40, ka ba da kashi ɗaya kacal. Mu a nairar Najeriya, idan kana da miliyan 5, idan ka kacancana ka fasalta dukka dukka zakaka dududu 125,000 ne kacal. Amma shaɗan sai zo maka ta gaba ta baya, dama da wuya naka. A fidda zakka daga amfanin gona, idan ka noma ausuki 5, to za ka fidda zakka sai hatsi ko abin da ka noma ya kai ausuki 5. Walwusku suka ce sittuna sa'an. Kenan babu zakka cikin ausuki sai kai 5, kuma duk ausuki sa'i 60. Ah, to sai ka ce 60 sau 5, 300 kenan. Shi za ka fidda zakka. Sai ka raba gida 10, ka ba da ainihin ushiri. Idan kanat sama hiya allati saqat az-zar'a, amma idan kana sayhan wa nadhan, sai ka ba da mai nisful ushr. Ka duba saboda Allah. Amma nawa muke fitarwa? Dabbobi, raƙuma in sun kai 40, afwan, in sun kai 5, shanu in sun kai nawa? 30, tumaki da awaki 40. Ba wanda ce ka fi ma zomo zakka, ba magana zomo ko kaji ko zakaro ko fakara da makwarwa. Amma nawa muke fidda zakka? Muna rowa. Man fa'ala ma sha'a, suka ce laqiya masa. Bin Allah maganin wayyo Allah, sabon Allah ke jawo wayyo Allah. Allah ke shi da haka. Lizzakati fa'ilu. Wasu kuma zakkan fa, zakkan son zuciya suke. Abokin shi mai kuɗi sai ce ina buƙatar da Allah sai fa miliyan 1 ne zan cika jari na ya kauri. Yana da wajen miliyan 5, sai ce to ga zakka ka ƙara. A unguwarsa akwai wanda ke buƙatar $100 ya ci abinci ba shi da shi. Wannan zakka ta yi? Ni dai kan bata yi ba. To bari tambaye ku, kana iya ba matarka zakka?
Ana as'alukum, zaka ba matarka zakka? Ku bani amsa. Kuka ce a'a. Jamil. Ita za ta iya baka zakka? A washil farq, washil bainahuma, me bambanci to? Da wani dalili baka ba ta, ita ta baka? Ajibu, barakallahu fik, ajibu ne. Dalili saboda ai ciyar da ita na kanka. Haka ne? Saboda ka bata ba. Amma ita ke ciyar da kai? Sai dan ka zama ragon maza ne shikenan. Kana iya ba mahaifinka zakka? La. Uwa kana iya bata zakka? La. Dan uwanka shaqiqi, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa ɗaya, zaka iya bashi zakka? Ana as'alukum. Na'am? Kwarai da gaske suka ce in ka bashi ka haɗa alkhairi biyu, ka sada zumunta, ka sauke haƙƙin Allah. Ba na son ne doguwar magana, gaya muku uzurina saboda gajiya, za mu ɗan taɓa abin da ya samu ne ya zama kamar mabuɗi ne insha Allah ta'ala. Sifa ta nawa kenan? Ta nawa kenan? Arama kawo mana sifa ta gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Ci gaba.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Barakallahu fikum. Faman ibtagha.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ta'ala sai ce a sifa ta nawa kenan? Sifa ta nawa ya jama'a? Sifa ta nawa? Jamil. Sai ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Mu'minai na gaskiya game da wato farji ba sa zina. Sam. Cikin Bukhari hadisin Ibn Abbas, hadisin Anas fi ma atadhakkar, la yazni zani hina yazni huwa ish? Mazinaci baya zina, a'udhu billah, baya sa tsiraici a tsiraicin da bai halatta ba, alhali yana da imani. Suka ce imanin zai ce kai kai kai, aini ba zan iya kallon wannan tsayar ba, sai imani ya fita ya dinga reto a sama. To matsalar ita ce in suka ƙare wannan shedancin imanin zai dawo kunan mushkila. Ko da ya dawo, suka ce ba zai dawo da ƙwarinsa da kamala. Yau kafa ce an karya ta sannan aka ɗora ta, tana da ƙarfi kamar baya. To kaga shi yasa mu kiyaye abin tsiya, babu kyau. Kuma ba za mu iya ba sai Allah ya taimake mu. To Allah ka taimake mu ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illallah. Wallazina hum li furujihim menene? Hafizun. Sai ce illa ala azwajihim. Wannan ɗaliban Arabiya, illa wannan istisna'i ne? Ana as'alukum, hada istithna wani iri? Muttasil wala munqati? Akhbiruni. Illa ala azwajihim, illa dinna wani irin istisna'i ne? Muttasili ne ko munqati? Na'am, ma samaitukum ya jama'a. Munqati bi ayi dalil? Muttasil bi ayi dalil? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, wa antum sadiqun insha Allah. طيب جيب الجواب. Saboda lokaci ana amilu ila alqawl bi annahu munqati. Haka ne? Al-istisna al-munqati idha kana al-mustathna min ghairi jins al-mustasna min fa munqati. To kuma shi ya faru anan ai ko kuwa? Saboda Allah ta'ala yana maganan haramcin zina sai ya faɗi halacci illa, to wannan a shi kaga halacci din ba zinan bace, ba jinsin bane kenan. So istisna ne munqati. In nace ja'a ar-rijalu illa zaidun, hada muttasil li'annahu minhum, wala la? Amma nace ja'a al-musafiruna illa raka'ibuhum, hada munqati. Tayyib, sai Allah ya ce sai dai Matayensu ko abin da hannayensu na suka mallaka, waɗannan ba za a zarge su ba. To in ka ce matayensu ko ƙwarƙwarori da ƙwarƙwara da bayi, ina suke yau? Akwai su yau? Kenan ba za ka ce da ni ga wata baiwa mutum ya mallake ta ta zama sadaka ba. Ƙa'idar shari'a, al-hukm yaduru ma'al illa wujudan wa adama. Idza ikhtalat al-illa ikhtala al-hukm. Tunda babu waɗannan abun, ku haƙura kawai da mataye na aure. Azwaji. Shari'a ta ce ma'aure mata nawa? Na? Zai yi mutum ya nemi aure yau a Niyami, ya ga matar a yau, a ɗaura aure a yau, ta tare yau. Ya halatta? As'aluko. Yau ya ganta, yau nemi auren, yau aka ɗaura, yau ta tare, an gama. Amma shi na yiwuwa? Yana da wahala. Ya halatta daban, yiwuwa kuma daban. Walala? Amma in har ya yiwu, ya yi. In sake tambayar ku, sai wannan mata ta ce da mijinta, in an yi aure sadaki ba sai ka bani ba, kar ka bani, na yafe. Ba ni zaka ba, eh, ni zaka ba, to na yafe, ba na so. Kuma aka ɗaura auren, aka ɗaura auren. Kuna ji na kuwa? Mu ci gaba? Aka ɗaura auren bai ba ta sadaki ba saboda wancan dalili. Ai dama nawa ne, to na yafe. Shin auren yayi? Nata ne. Nata ne. Ta ce tunda nawa ne, to na yafe. Me ke faruwa ne? Aure, aure, ku ji da kyau, aure bai yi ba. Aure me? Me dalili? Allah ce a ba da sadaki? Kawo ayar.
وآتوا النساء صدقاتهن نهلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ya ce a wannan aya, ita ce sura ta 4, aya ta 4, An-Nisa, aya ta 4. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Tunda Allah ce wa atu, to baki da dalili ki ce a'a, ni ba sai ka bani ba. Kun gane? Ta yadda auren bai ba kenan. Sai dai ya baki in ya shiga hannunki ki ce to shikenan na baka. Amma sai mun yi abin da Allah ce a yi tukun. Mu sake komawa sifa ta nawa kenan? Waɗanda suke kare farji ba sa zina. To yau wannan fitina ga ta nan da yawa yau. Wallahi za ga abubuwa iri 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 marasa daɗin ji suna faruwa. Hanyoyi, la hawla wala quwwata illa billah. Hanyoyi na yaɗa ainihin zina ga sunan da yawa. Tsiraicin mata, zaɓen sarauniyar kyau, bayyana ƙirji, sunan an shiga ainihin university, amma tufafi a fili. Yawanci idan ka je airport za ga ɗayan musulmi da yawa kusa suna yawo tsirara. Tunaninsu kansu ya waye. Kallon fina-finai marasa amfani na banza. Waya a dinga ɗora mata hotuna marasa kyau. Waɗannan sukan buɗe ƙofa zuwa ga wannan abin da Allah ta'ala ya hana. Ba kuma ya ba mu waɗannan kayan ni'ima ba ne don mu butulce masa. Wallazina hum li furujihim hafizun, sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adu. Duk waɗanda suka biya buƙatar farji, suka biya sha'awa ta jima'i, Ba ta hanyar matansu ba, ba kuma ta ƙwarƙwarori da kuyangu ba lokacin da ake yi. To fa'ula'ika ay fa'ula'ika al-mawsufuna bima dhukir humul adun. In kana neman 'yan ta'adda, terrorist, su ne waɗannan, in ji Allah. To ya kamata mu kiyaye, mu tsare kanmu, ya ku ɗiyanmu 'yan mata da sauransu, ku kiyaye mutuncinku. Sai in kana tafiya irin waɗannan motoci za ka yi mamaki, kaga mata suna shiga na banza, ba sa jin kunya. Ɗaiɗai kake ganin masu hijabi da niqabi, suna ganin mai kansu ya waye, jikinta a fili, kuma dalili saboda kallon waɗannan fina-finai na banza da suke kallo. Arewa 24 ko tele wacece wacece da sunan kai ya waye, ko karanta mujallu marasa amfani. To kuma shari'a idan ta haramta abu, hanyar kaiwa ga abin hana shi take yi. Da ta haramta zina, hanyar zina kallo, sai Allah ya haramta. Ina fata kuna ganewa, ba na son in tsawaita magana, sai na gaya muku uzurin da ke gabanmu. Faman iftaga wara'a zalik, duk wanda ya nemi biya buƙatar sha'awa ba ta wannan hanya ba, kamar yadda muka ji, waɗannan 'yan ta'adda ne. Kenan hatta auren hannu, alistimna la yajuz. Ca kai haƙuri har Allah ya hore maka lokacin aure, kana da matakka, taskira asirin mai ɗaki, ai magana ta ƙare kuma. Shi yasa muna kira ga al'ummar musulmi a birnin Niamey na ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, don Allah iyaye ku sauƙaƙa aure, kara sa dogon buri, ko kuma 'yan mata ku daina kwaɗayi sai mai mota, mai gida, mai kaza kaza. Waye ga miki wannan shine mafita? Ku kuma ainihin maza kuma ku daina ƙarya ƙarya, a ji a yi aron mota don a burge yarinya, kuma ba gaskiya ba ne, motar ba ta aro ce, kuma kayan aro baya rufa katare, in ya rufa zai buɗe. Har a je a sai waya mai tsada, ana wani ƙwambo, ana oui oui, c'est ça, c'est ça, oui oui oui, d'accord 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 ɗin mai misali.
Malam, mazan na ba su yi.
Ba sa me?
Ba su yi.
Mazan ina? Saninka ne dattijo. Ai shi wa'azi ko ba a yi aji, wanda baya yin sai ƙara gode ma Allah kan baya yi, wanda ke yi kuma shi ke ce to ashe haka ne, ya tuba. Baka ba da shaida abin da baka sani ba. Wa ma shahidna illa bima alim wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Allah ka gyara halin mu. Kawo mana sifa ta gaba.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
To barin tambaye ku, anan alaramma ya karanto sifofi guda nawa ne? A'a, a wannan aya da ya karanto sifa nawa ya karanto? Biyu. Biyu. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim, guda nawa ne to? Al'amana wal ahd. Kenan a baya muna da guda nawa? A baya muna da nawa? Hudu ga biyu. To kaji sifofin. Sai Allah ce muminan da Allah ce sun ci riba su ne waɗanda li amanatihim, game da amanoninsu. Allahu akbar. Idanu amana ne, ƙafarka amana ce, hannu amana, baki amana, tsiraicinka amana, tsakaninka da jikinka kenan. Tsakaninka da Ubangiji akwai amana. Karka ha'ince shi cikin dokokin shi. Misali, ya ce ka cika mudu a awo, kana rage mudu. Kai direban mota ne, sai ka tsuga kuɗi kuma ka ƙi kai mutane inda ya kamata. Tsakaninka da Allah ka ci amana, tsakanin da mutane kuma. Kai tela ne, tuƙi ɗinki kake, idan kai yadi da ya rage sai ka ɓoye, ka bayar sauran ka sake ɗinkawa ka nemi kuɗi. Kai ma'aikacin gwamnati ne, kana zuwa bureau a makare sannan ka tashi kafin lokaci, kuma ana biyan ka albashi. Kai malami ne amma kana cin amana, baka gaya wa al'umma annabi sunna saboda kana tsoron wani. Wani me zai iya maka?
Ko idan ka faɗi gaskiya kila kana samun kujerar haji daga gwamnati ko ragon layya za a baka. To ai ka lalace ai. In dai malam ya zama haka. Wake ciyarwa, wake azurtawa, wake tufatarwa, wake ilmantarwa. To ina magana ɓata lokaci. Amana kenan. Kuma can ba ni aya mai lamba 27 a cikin sura 8. La takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
To kaga Alquran yufassiru ba'dahu ba'd. Abin da ya faru inda Allah ya tona asirinsa. Wani zindiki duniya ta gani. Kullum ina faɗa ita gwazarma in ta ce za ta tashi sama sai mu ce tashi, sai ta faɗo ta fashe. Muna ce dala. Ka yi ƙoƙari ka gina gida a samaniya, bismillah. Wanda kuma ce zai ma samaniya kaki ha, bismillah. Wannan Hausa ce mai hankali zai gane.